Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da saurare na, barka da wannan lokaci. Ina so zan yi amfani da wannan dama domin isar da saƙo na ta'aziyya zuwa ga yan uwa musulmi baki ɗaya game da rashi da aka yi na wani babban malami, limami kuma da yake Amerika, shine Sheikh Abdullahi Kamil rahmatullahi alaihi. Mun samu labarin wato ainihin wafatansa yau, ɗaya daga cikin limamai masu jan sallah da kuma karanta da al'umma. So abin da nake so nan mana nasiha ni da ku baki ɗaya a irin wannan mataki, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da akwai rayuwa kuma akwai mutuwa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa na ba muku abu wa'azuzi guda biyu. Na farko akwai mai magana, na biyu kuma akwai wanda baya magana. Na mai magana ita ce Alkur'ani mai girma, wanda idan musulmi ya riƙe ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan an riƙe ta ba za a bace ba. Sannan sai kuma mutum ya riƙa tuna mutuwa, ya riƙa tuna makomarsa, ya riƙa tuna radda zai koma ga Allah, kamar yadda Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da za a maishe ku zuwa ga Allah madaukakin sarki. Yawan tuna mutuwa yana sa mutum ya takaita sabawa Allah subhanahu wata'ala, ya riƙa tunani wajen gyara ayyukansa, ya riƙa tunani wajen gyara alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala. Sannan faruwan mace-mace yau da gobe shi yake tabbatar da wato ainihin samun wa'azi da mutum zai riƙa yi, ya riƙa tunanin cewa lalle abun da ya kamata shi ma ya tintintini ne. Shi yasa Allah ya ce tabarakallazi bi yadihi mulku, sai ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce ta albarka ya tabbata ko albarkatu sun tabbata zuwa ga Ubangiji wanda mulki ke hannunsa, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarabci mutane. Kenan rayuwa da mutuwa jarabawa ce. Sannan abin lura daga cikin lamari shine ka rayu akan turba ta addini, ka zama mutumin kirki ta yadda zai zama kyakkyawan shaida ne wajen Allah subhanahu wataala da kuma al'umma da kake mu'amala da su. Sirrinka da ke tsakaninka da Allah shaida ce tsakaninka da Ubangiji. Sirrin sannan mu'amalarka da mutane shaida ce a wajen su a sadda ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka addu'a da kuma ƙoƙarin misaltawa na abubuwa da mutum ke aikatawa ko kuma abubuwa da mutum ke ƙoƙarin dabbaka a rayuwarsa, ya zamanto yana misaltawa ta fuskar haɗawa da addu'a. Allah ya taimake shi ya ɗore kan abubuwan alkhairi, Allah ya taimake shi abubuwan da yake ba daidai ba ya dawo ya gyara, domin wayannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutum ya lura da su a rayuwa. Ko shakka babu Allah ya kasa mutane gida biyu, akwai fariqun fil jannati, fariqun fis sa'ir. Akwai mutanen da makomansu aljanna ne, Allah sa mu cikin su. Akwai mutanen da kuma makomansu wuta ce. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu daga gare su. To saboda haka a tun yanzu ana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi himma kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Magabata sun kasance suna ɗaya daga cikin mutanen da suke wa kansu hisabi tun kafin su riske ubangijin su ne, nan na yi daidai, nan bai daidai ba. Idan Allah yana son mutum da alkhairi yakan sa mishi mai wa'azi a ransa, wato zaka ji ranka tana yawan gaya maka cewa nan ka yi daidai, nan baka yi daidai ba. Dukkan wanda ya wayi gari ransa ba sa biya masa daidansa da kuskurensa, to wannan yayi babban hasara, kuma alama ne da yake nuna cewa babu alkhairi tare da shi, kuma alama ne da yake nuna Allah ya cire hannu a kansa. Amma duk sanda zaka waye gari kai tunanin zuciyarta ta gaya maka cewa nan na yi daidai, ya kamata in ƙara zagi zai, ko kuma na takaita abin da yake alaƙa ta tsakanina da Ubangiji ya takaita, ya kamata in ƙara, ko kuma nan na zame fa ina ta faman sabo. Nana Aisha rahmar radiyallahu anha tana cewa, ban manta ba hadisin ta nake cewa wato idan kuna yawan saban Allah, kuna yawan kun takaitu wajen yi wa Allah biyayya ta fuskan ayyukata ayyukan alkhairi, to ku takaita sabansa tunda yanzu aikin alheri yayi ƙasa, to ya kamata saban Allah ya ƙasa. To saboda haka idan ake alkhairi yayi ƙasa kuma saban Allah na sama, kaga alaka ta zo kenan. To a wannan babi nake ganin cewa dama ce da Allah subhanahu wataala yake ba mu kowane bawa ta fuskan kyawutata alaƙarsa tsakaninsa da Ubangiji, ya gane cewa nan alaƙata da Allah yanzu fa ta ɗan lalace, ya kamata in ɗan gyara. Dukkan mutumin da ya zamanto wannan yana tsarin, yana daga cikin tsarin rayuwarsa, duk sanda yayi nisa da Allah yana tunanin ya dawo. Saboda ba a rasa wannan ba a rayuwa cewa a samu sakaci, wannan ba a rasa ɗan adam da shi ba. Akwai sanda za ka dage da yawan ibada, akwai kuma sanda za ka ga cewa An samu sakaci da kuma zilliya da kuma zigi na shaidan. Allah ya ce fa imma yanzannaka min ash-shaytani, Allah ya ce nazgun fasta'iz billah. Idan shaidan ya zuga ka, ya maka wani abu na rudi ko ya maka waswasi, Allah ya ce ka nemi tsaron Allah subhanahu wata'ala daga wannan abubuwa. Saboda haka Allah muke roƙo ya taimake mu wajen gyara ayyukan mu, ya gyara mana kamar yadda mutane suke mana zaton alkhairi da kuma fatan alkhairi da ganin cewa mutanen kirki ne, ya sa haka yake a wajen Allah subhanahu wata'ala. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa duk sanda mutane suke zuwa suna yabansa, sai riƙa ce Allahumma ja'alni khairan mimma yazunnun wa ghafir li mimma la ya'lamun. Allah ka sa ni mai in zama mafi alkhairi cikin zaton da suke min, abin da ba su sani kuma wanda nake yi, wanda Allah ne kaɗai ya sani, Allah ne kuma ka yafe min. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaki mutum a sadda yake wannan rayuwa, saboda ba rayuwa ce take da tabbas ba, rayuwa ce wacce take wucewa dandanan, kwanaki ke tafiya. Ku duba yadda kwanuka ke gudu. A yau ina tsammanin cewa yau Laraba ne, ashe ake ce yau Alhamis ne, gobe Juma'a. To kaga lamari ne wanda yake da girma. Yanzu har gobe an yi sati ɗaya da sallah. Ya kamata duk mai dage dan zai bi misli hadha falyamal al'amilun. Allah ta'ala ya ba mu da ma'aikata alkhairi, ya ba mu da mun komowa zuwa gare shi. Fafiru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al'azab thumma la tunsarun. Duka wani daga cikin wa'azi. Allah ta'ala ya ba mu damar faɗa kowa, ya ba mu damar gyarawa, ya ba mu damar tuba zuwa gare shi. Allah ka ji kan mamatan mu, ka kuma samu mu cika da imani. Allah ta'ala ya mana tawfiki rayuwar mu, ya ba mu damar tuba zuwa gare shi, mu zama masu ikhlasi wajen kyautatawa tsakanin mu da shi. Wannan shine. Assalamu.